An fahimci an bambance tsakanin aya da tsakuwa. Kuma an gano cewa dama makiya addinin musulunci suna amfani ne da waɗansu a cikin gidan musulunci, kamar yadda inda duk kaga ana sarar bishiya, to da ƙarfe da mota ake haɗawa, ita motar daga jikin bishiya ne. To saboda haka suke samun nassosi wanda suke ingantattu, amma su ɓata su juya don su karkatar da hankalin mutanen kirki ko fahimta ta kirki don su ɓatanci ga addinin musulunci. Wannan ba farau ba ne. Misali zan bayar guda ɗaya. Mutum ne yake da ɗansa, yana koya masa Alƙur'ani. Sai ya karanta masa wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Sai ce yaron ya karanta, sai yaron ya kasa faɗa. Sai ce bari masa daban-daban. Ya ce kira mai wa aqimu salata, ya karanta wa aqimu salata, wa aqimu salata, wa aqimu salata. Ya ta faɗa ya iya, sai ce to wa atu zakata. Shi ma yana wa atu zakata, wa atu zakata. Ya ta iyawa. Sai ce warka'u, ya ce warka'u, warka'u, warka'u. Sai wani shi kan yaro yana zagi ubansa. A shi ne sai zagi ne shi zagi. Shi yaro Qur'ani ya karanta. Warka'u ma'ar raki'in ko? Ita ne mai da warka'u, warka'u, warka'u. Sai dole ya ce ana zagi. A shi ne zagi, mai sanya zagi ne ya zagi. Amma shi yaro Qur'ani ya karanta. To haka suke. Yawa, sai su ɗauko abin da shi ne mai sanya zagi ne zagi, amma shi mai karatu Qur'ani ya karanta. To haka suke yi, su ɗauko nasi su juya shi wanda za su ɓatanci. To ba shakka, ba shakka daga jawaban da malamai suka yi, kowa ya fahimci inda aka sa gaba, kuma alhamdulillah, a mutane sun zama sai. Muna godiya ga gwamnatin jihar Kano wanda ta ba da dama, domin da waɗansu wanda ba su fahimci wannan taron ba sun ɗauka wani taro ne kamar yadda suka zo su ɓata taron. Gwamnati ta kira malamai ta kiba ta ce ai wannan ma taimaka mata aka yi. Domin a yaƙi, inda an ce gwamna shi hadin Islam ne, ana a yaƙi a kare addinin Allah da manzon Allah, ai wannan aiki da gwamnati ke so ne. To kana da gwamnati ta ba da ta ce ba shakka tana tare da wannan taro, ta ba da goyon baya a cikin ayi wannan taro da isar da wannan sako. Muna godiya ga masu gidajen kafafen yaɗa labarai da talabijin wanda suka ba da gudunmawarsu, suka zo ba a ba su ko kwabo ba, suka ce su ma gudunmawarsu a nuna kariya ga manzon Allah. Ga gidan rediyon Freedom wanda ba shi ma live yake nunawa, to shi ma muna godiya gare shi da gudunmawar da suke da ya ba da, irin su Al-Minhaj, irin su Almanar ne ko? Afirka TV da Al-Minhaj wanda suka zo suke da Sunna TV suke nunawa kai tsaye. To muna godiya gare su, wanda duk wanda ya ga wannan kyauta suka nuna mana ba kuɗi muka ba su. Ma gudunmawar su ce akan kariya ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka wannan gidajen talabijin da gidajen rediyo su ci gaba da yaɗa shirye-shiryen su domin a ci gaba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ƴan uwa da suka zo da malamai wanda yau makiya musulunci ba za su yi su ba. A yi masallacin Shehu Tijjani suka ga mutane sun zo mabambantan ra'ayuka da fahimta, aka haɗa wannan masallaci, aka yi kariya, aka haɗa, aka yi magana iri ɗaya don kariya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ashe dama idan kana da mutum yana tare da kai, sai ya taɓa maka hannu ba ka so, sai ka ce bari. Idan ya taɓa maka kunne ba ka so, sai ka ce bari. In ya taɓa maka kai ba ka so, ka ce bari. Amma in ya taɓa maka kayan ido ba, Allah ya taɓa kayan ido, bari ake cewa a da hannu ake dokewa, saboda nan wurin ba a taɓa. Yawwa, wanda ba a taɓa ba a yarda ba a magana. Yawwa, amma wanda sai a ce a bari. Saboda haka idan mutum ya taɓa inda ba a taɓa ba, sai a ga kowa da kowa masoya manzon Allah sun haɗu dan a kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To Allah ya mika godiya da sauran wannan cibiya ta haɗin kai tana miƙa godiya ga dukkan wanda suka halarta da wanda suka saurara a kafafen yaɗa labarai da wanda suka saurara a gidajensu. Muna ƙara godiya. Allah ya ba mu da manzon Allah. Allah ya ba mu da sahabban manzon Allah. Allah ka tashe mu. Allah ka tashe mu tare da manzon Allah da sahabbansa. Kuma muna son duk wanda ya ce waɗannan sahabbai ko Sayyidina Abubakar da Umar